Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan muhimman rahotanni kamar haka. Kama daga kan mutuwar ƙananan yara 'yan makarantar firamare waɗanda gobara ta ritsa da su a ƙasar ta Nijar, da kuma masu haƙar zinare waɗanda a wajen haƙar zinaren ya rufta da su aka sami salwantar rayuka da jin raunuka da dama. Haka kashe sojoji daga cikin jami'an tsaron ƙasar Nijar. Haka kuma ma dai a cikin wannan shiri, insha Allahu ta'ala, a yanzu dai za mu tattauna akan ɗaure ainihin wato tsohon shugaban hukumar fansho Abdulkarim Maina, wanda aka kama da laifin yin rubda ciki game da babakere akan miliyoyin kuɗi na al'ummar talakawan Najeriya. To amma kafin mu fara kallon wannan shiri, bari mu bada wannan saƙon.
Mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Taken cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine. Kashful Alil ta shirya tsaf domin kawo ƙarshen cututtukan da suka shafi al'umma da izinin Allah. Kamar cutar sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki da ƙurajen gaba tare da fitan farin ruwa a gaba. Sanyi mai sa ɗaukewar sha'awa da ƙanƙantar gaba. Rikicewar al'ada tare da ciwon mara da ke damun maza da mata. Aikata istimna'i, biya wa kai buƙata, yana haifar da mutuwar gaba, rashin haihuwa da matsaloli masu yawan gaske. Ku garzayo cibiyar Kashful Alil, za ku warke da izinin Allah. Dubban al'umma sun karɓa kuma sun yaba da ƙarfin aikin maganin. Kamar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes ko kuma chlamydia da sanyi mai hana haihuwa. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali, quick ejaculation. Al'umma daga sassa daban-daban suna yaba wa aikin cibiyar Kashful Alil. Ina masu fama da cutar hawan jini da matsalar diabetic, ciwon siga, matsalar ciwon koda da ciwon hanta. Duk mai buƙatar waɗannan magunguna, a ko ina kake a faɗin duniya za su tura maka magani har zuwa inda kake. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Alil ta ƙware wajen haɗa magani cikin ilimi da bincike tare da nazari a kai. Za ku iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ku yi kira kai tsaye. Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukar wannan namba domin yin magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same su a Maiduguri, babban layi, gefen masallacin Yarbawa, saman bene mai jan ƙofa.
Rahotanni da dama daga ƙasar Nijar sun tabbatar da faruwar wata mummunar gobara a wata makarantar firamare da ke garin Maraɗi, wacce wannan gobara ta yi sanadiyar salwantar adadi mai yawa na yara ƙanana. Wasu rahotannin suna cewa kimanin yara 20 ne, yayin da wasu suke cewa adadin ma ya kusan kai kimanin yara 40. Haka kuma ma rahotanni sun tabbatar da riftawar wajen da ake haƙar zinare, wanda hakan ya salwantar mutuwar mutane da dama. Kamar yadda muka sami rahoto daga tashar Mike Labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga dukkan alamu a kwanakin nan labaran rashe-rashe sun fi yawa. Ikon Allah sai kallo, ba yadda muka iya tunda haka Allah ya tsara. Da yammacin yau ne muke jin labarin cewa wata makaranta a jihar Maradi ta kama da wuta, inda yaro akalla 21 suka rasa rayukansu. Sauran kuma 19 inda suke a gudan asibiti suna jiya. Har yau dai ana bincike akan me ya kawo wannan wuta a cikin makaranta. Ubangiji muke roƙo ya ƙara tsare gaba. Allah ya sa kwanciya huta. Amin. Muna kai gaisuwar ta'aziyya ta musamman zuwa ga iyalan mamatan. Mun san yadda rashin ɗa yake da ciwo, musamman ma a wannan yanayin. Ubangiji muke roƙo ya sauya musu da mafificin alheri. Amin.
Lalle ina ɗaya daga cikin uwayen yara wanda ya rasa ɗiyan shi guda biyu, da ɗana da ɗan yayana guda, wanda Allah ya karɓi ransu daga inda aka ɗauke su ma daga nan wuta rai ya yi halin sun ƙone ƙurmus. Kuma ba su kaɗai ba ne ba, an samu yara wanda suka mutu da dama da wanda kuma suka raunana su ma da dama. Akwai masu rauni ƙwarai wanda zuwa wanga lokaci an ce mamu wasu yara sun rasu. To kusan dai dama duk wanda suka ji raunin nan, to ba da tamaha a samu yaro biyu wanda ina gani za su wucewa su ma, don abin da ya sa wutar bata taɓa su ba ga kai ba. Har yanzu takamaimai babu wanda zai ce maka ga adadin yara, amma lakwal uku ce ta kama da wuta jere ta wuri guda. Ana ci gaba da samun yaran da ke mutuwa a asibiti ga halin yanzu. Shi yasa ma ai ba za a kawar da su ba, gwamnati ta tabbatar sai zuwa ga maraice in Allah nuna mamu a ga bakin adadin wa'anda suka mutu ɗin kenan a kawar da su, wanda kuma Allah sa ba su fahim ba, to a lokacin da ne za a tabbatar da adadin wanda suka mutu da wa'anda suke rayu.
Yaran naka shekarunsu nawa?
To yaran nawa guda uku ne, biyu suna da shekara 6, dama warin juna ne, guda kuma karama ita ke da shekara 4, ita ke jardin.
To su waɗanda ke jardin su Allah ya sa ba inda suke ba ne ba, su gini ne na antar. Su kuma waɗanda Allah ya masu wa'adin kuma su ne wanda suke cikin lakwal ta zana. Kenan da masu shekara 6 da 'yan shekara 7 da 'yan shekara 8 su ne wannan lakwal guda uku wanda ke haɗe suka kama da wuta. To cikin su ne aka samu wanda suka mutu kuma aka samu waɗanda suka raunana, kawowa yanzu kuma ana samun mutuwa ɗaya ɗaya daga cikinsu. To wanga al'amari sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ji kansu wanda suka rigaye mu, ya sa shahada ce gare su, ya sa kuma za su ceton uwayensu. Amma wanga abu yau Maraɗi tana cikin juyayi. Dama ai kuna da labarin halin da aka shiga na can wajen gina zinariya, mutane da dama sun mutu, kuma ga wanga shi ma sai dai mu ce Allah Ubangiji kai ya sake maimaita mu irin ga abu mu.
To an ce shi gwamnan jihar Maraɗi ya yi ma iyayen yara jawabi, me ya bayyana maku?
Gwamna jawabi na jajantawa ne ga wanga abu da ya wakana, da ba da haƙuri da wanda kuma abu ya ritsa da su, da kuma jan kunnuwa ga abubuwan da ya kamata a ce mutane su kiyaye, musamman ga lokuta ga iska kuma ga irin lakwal na zana, to sai ana hatara ana kiyayewa. Duk da dama ita gwamnatin ta Nijar ta hana dama irin wanga lakwal na zana da ake yi. To in gwamnati ta hana abu ba kai tsaye ba, dama ita doka take hawa. Wala Allah ana tunanin nan da 'yan shekaru kaɗan abin Allah zai ta ƙarshen shi, a lokacin da ita ma gwamnatin ta yi da ɗaukar matakan da sa shaidu da kulawa dangane da inda ake irin wanga abin, doka ta hau inda ake wanga abu.
Har yau dai cikin jihar Maradi, wani mummunan labari ya ƙara isko mu, inda ƙasa ta rufe wa'yansu matasa a yayin da suke gina zinariya. Um Allah, wannan mutuwar dai da wuya take. Ubangiji muke roƙo da sunayen tsarkakku ya karɓi wa'annan bayan Allah a matsayin shahidai. Amin ya hayyu ya qayyum.
To rahotannin da ke fitowa daga jihar Katsina Maraɗin Jamhuriyar Nijar ɗin sun sanar da cewar an samu hasarar rayuka a wani wuri da ake haƙar zinare a gundumar Ɗan Isa. Wannan lamari da ya faru ne sanadiyar zabtarewar ƙasa. Tuni da hukumomin jihar ta Maraɗi suka isa wurin da wannan lamari ya faru. Sai dai zuwa yanzu ba a san adadin waɗanda suka mutu ba da kuma waɗanda suka samu rauni a cikin wannan lamari.
Haka kuma ma mun sami labarin rasuwar wasu da yawa daga cikin jami'an tsaro na ƙasar Nijar waɗanda suka yi arangama da 'yan ta'adda a ƙasar ta Nijar a garin Tilaberi, wanda hakan ya bayi ga mutuwar wasu daga cikinsu, waɗanda su ne kuke gani a cikin waɗannan hoto. Gaba ɗaya waɗannan matasa samari da kuke gani samari ne matasa majiya ƙarfi, suna kan ganiyar ƙuruciyarsu, suka sai da rayuwarsu da lokacinsu, sun san cewa za su iya mutuwa amma kuma suka ba da rayuwarsu domin su bayar da aminci ga ƙasarsu. Ku duba ku gansu ɗaya bayan ɗaya, duk wanda kuka ga an sa masa wannan jar alama ɗin, an sa wannan jar kibiyar a kansa, to ya riga mu gidan gaskiya a waccan mummunar arangama da aka yi tsakanin 'yan ta'adda da waɗannan sojoji. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ji kansu, ya musu rahama, ya gafarta musu, ya alkinta bayan su. Kuma muna kira ga hukuma da ta kyautata wa iyalan waɗannan mutane, a daina barin wato wanda ya sai da rayuwarsa domin gwamnati don al'ummar ƙasa ya mutu kuma a ƙyale zuriyarsa a tozarce, ba a bata wata kulawa ta musamman. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, kuma waɗanda suka ji raunuka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ba su lafiya. To yan uwa, idan muka duba abin da ya faru na wannan gobara a wannan makaranta, za mu iya ganin cewa akwai, mun san dai kaddara, duk musulmi ya yi imani da cewa kowane ɗan adam yana da ajalinsa, kuma duk abin da Allah ya hukunta to dole wannan abin Allah ya riga ya hukunta fa zai faru, ba wanda ya isa ya hana. To amma kuma akwai sababi. Shi yasa hatta a shari'ar musulunci aka ce wanda ya kashe rai a kashe shi. Akwai wanda ya kisa, akwai illa, akwai sahibul illa, akwai illatul illa, duk malamai sun yi magana akai. Misali, mutumin da ya zo ya gina rami a tsakiyar hanya sai wani ya zo ya fada, shin wancan yana da zamani na kashe wannan ko ba shi da shi? Haka mutumin da ya ajiye makami a inda mahaukaci zai iya gani, mahaukacin kuma ya gani ya ɗauka ya daɓawa wani, shin yana da hannu a cikin wannan kisa ko ba shi da shi? To duba da wannan, za mu yi duba da kyau akan gurin da wannan gobara ta faru. Idan kuka duba waɗannan hotuna za ku ga cewa guri ne wanda yake an gina shi da katakwaye. Ajujuwa ne da aka yi ba a yi su da tsarin da ya cancanta ba. Zan kuka duba za ku ga kamar akwai gini na rumfuna, akwai guraren da an sa katakwaye ne aka ainihin wato ko gina waɗannan ajujuwa. To bisa wannan kenan muna iya bawa hukuma laifi akan faruwar wannan gobara. Ta yaya aka yi gurin da ake ajiye ƙananan yara za a zo a ce a gina wannan gurin da katakwaye da langa-langa ko wasu abubuwa makamanta haka? Babu shakka hukuma ta yi sakaci wajen sama wa yara matsuguni, kuma wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake ta kuka da shi a Afirka, ƙasashe da yawa na Afirka, musamman Najeriya da Nijar, shine rashin kulawa da haƙƙin talakawa.
Idan ka je ƙauyuka, wasu guraren ma za ka ga ɗalibai suna zama ne a ƙasan bishiya, suna zama ne a ƙarƙashin inuwar bishiya. Wasu guraren kuma za ka ga ma wani gini ne tsoho da ya rushe, a gun za ka ga an ɗan raɓa, an ɗan yi allon katako ana karantarwa. To duk irin waɗannan abubuwan na zalunci shugabanni ba abin da ba su haifarwa. Da haka muna kira ga hukuma da ta san cewa amana ce Allah ya ɗora a wuyanta. Yaran nan wata rana su ne manyan gobe, wata ran a cikinsu za a samu gwamnoni da shugabannin ƙasa. Kaga idan sun san cewa gwamnatin su bata ba su kulawa ba, ga irin gurin da ta bar su suke karatu, ba mamaki su ma su taso ba sa tausayin wani. Allah Ubangiji ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, ya kuma ba wa hukuma damar ankarewa ta gyara irin wannan salo mara kyau. Wata kotu a Abuja ta ba da umarni da a garkame Abdulrashid Maina bisa kama shi da aka yi da laifi na yin rubda ciki game da babakere akan wasu maƙudan kuɗaɗe na talakawan Najeriya. Tuhume-tuhume ne da dama aka tabbatar a kansa, kuma daga bisani ya amsa laifukansa, shi da kotu ta ainihin zartar da wannan hukunci a kansa. Na ɗaya, an kama Abdulrashid Maina da laifin yin rubda ciki akan kuɗaɗen 'yan fansho kimanin naira biliyan 2. Wannan ɗaya ne daga cikin manya-manyan laifuka da aka tuhume shi da su, kuma ya amsa laifinsa. Babu shakka wannan abin takaici ne sosai. Mutane waɗanda suka ɗauki kimanin shekaru 35 suna wa gwamnati aiki, talakawa ne, wasunsu ma leburori ne, ɗan abin da ake ba su ba isassu. Da yawa daga cikinsu ba su mallaki muhalli ba, suna zaune ne a gidajen haya. Wannan ɗan kuɗi na fansho da za a ba su da gratuity, da su ne za su iya samun dama wataƙila su samu jarin da za su ci gaba da a ainihin wato gudanar da rayuwarsu bayan sun kammala aikinsu na gwamnati. Wataƙila wasunsu da wannan ne za su samu dama su gina muhalli. To amma kuma mutum ɗaya ya rubuta ciki a kansu. Ba naira miliyan 1 ba, ba miliyan 10 ba, ba miliyan 50 ba, ba miliyan 100 ba, ba miliyan 200 ba, a'a, magana ake ta yayi rubda ciki akan kuɗaɗe naira miliyan 1 har naira miliyan 2,000. Naira miliyan 2,000, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kaɗai ya rubda ciki akai. To ba wannan ne kaɗai laifin da aka tuhume shi da shi ba. Haka kuma ma an kama shi da laifin a wato mu'amala da kuɗaɗe haramtattu waɗanda yawansu ya kai kimanin naira miliyan 58. Haka lokacin da ake gudanar da bincike a kansa, a cikin asusunsa na banki an sami naira miliyan 300 daban, sannan an samu wata naira miliyan 500 daban. Ka gani? To banda wannan kuma an sami kimanin naira biliyan 1.5, kimanin naira biliyan 1.5 a cikin akawun ɗinsa. Ya yi amfani da sunayen wasu iyalin ya buɗe asusun banki wanda a ciki ne ya zuba waccan dukiya. To baya ga haka kuma ma an kama shi da laifin mallakar wato wasu gidaje a Abuja wanda kuɗin gidajen ya kai kimanin naira biliyan 1.5. Kuɗi ne da ya kai kusan wato ko 1.4 biliyan. Kawo kuɗin sun doshi biliyan 1.5 kenan. To idan muka haɗa waɗannan kuɗaɗe wanda Abdulrashid Maina ya sace shi shi kaɗai rubda ciki akan su, kuɗaɗe ne masu yawan gaske waɗanda sun ishi jihohi da dama su yi albashi ga ainihin wato ko ma'aikatansu. Amma abin takaici, mutum ɗaya ya rubda ciki a kansu. Kuɗaɗe ne da a yau idan gwamnati ta ce za ta raba wa talakawan Najeriya, ba mamaki za a ɗebe wa mutane da dama talauci. Amma kuma mutum ɗaya ya rubda ciki, wanda wannan tashi ce ta fito fili. Tasa ce ta fito fili, Allah kaɗai ya san ire-iren wannan mutumin waɗanda suke cin amanar Najeriya. Shi yasa hatta ƙasashen waje sukan yi mamakin yanayin shugabancin Najeriya. Hatta ƙasashen Turai. Allah ya ba wa Najeriya ɗimbin arziki, amma kuma Allah ya jarrabe ta da ɓarayin shugabanni. Yanzu idan dan Allah mutum ɗaya shi kaɗai an same shi da irin waɗannan kuɗaɗe, wanda waɗannan su suka fito fili, waɗanda ba su fito fili ba su Allah kaɗai ya sani. Tun daga sanda yake akan wannan kujera har zuwa lokacin da aka kama shi da waɗannan laifuka, Allah kaɗai ya san kuɗaɗen da ya badakala ya hau kansu ya hauƙale. To haka ɗansa shi ma wancan, ina ji sunansa Abdulkarim Maina, mai suna ɗan shi wannan Abdulrashid ɗin, wanda shi ma kun ji dai hukuncin da kotu ta yanke masa, a shi ma yana hannu, wanda ya gudu ƙasar Nijar, da ƙarshe aka bi shi aka kamo shi. To duk wannan yana nuna maka irin nisan da mutane suka yi wajen cin haram. Mutum ya yadda da haram a matsayin abincinsa, suturarsa, muhallinsa, kuma ya yadda zuriyarsa ma ta ginu akan haka. Shi yasa da yake sata kuɗi bai ƙyale kansa ba, sai da ya haɗa da ɗansa shi ma ɗora shi akan sata. To daga ƙarshe dai kotu ta yanke masa hukuncin ɗauri shekara na gugar shekara har shekaru 8. Duk da wasu na cewa a wani rahoto da na gani shekaru 60 aka yanke, amma dai shekaru 8 zai yi a gidan kaso. To kuma dai menene, iya waɗannan shekaru da aka yanke mu muna ganin ba su isa ba a matsayin hukunci a shari'a. Abin da ya kamata shine a yanke masa hannu kamar da shari'a ta tanada. Domin wani ya saci waɗancan kuɗaɗe.
Dan ya je ya yi shekara 8, matuƙar ba karɓe kuɗin aka yi ba, shi ba wani abu ne ba, zai iya zuwa shekara 8 ya dawo ya ci gaba da cin waɗannan kuɗaɗe. Duk da na san dole hukuma za ta ƙwace komai daga cikin kuɗaɗen da ake tuhumarsa da shi, wataƙila hatta wasu kadarori da ya mallaka nashi na halaliya sai yayi da gaske za su koma hannunsa, domin su ɗin ma babu yaƙinin cewa ba na gwamnati ba ne ya ainihin wato sata. To muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana maganin ire-iren waɗannan mutane. Babu shakka Najeriya ba za ta taɓa gyaruwa ba matuƙar ba a zartar da hukuncin kisa, yanke hannu akan masu yin kisa da ɓarayi. Dama waɗanda suke addabar Najeriya ɓarayi ne, 'yan fashi da ɓarayi masu sata da biro. Idan aka yi maganin su, to Najeriya za ta zauna lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zauna mana da ƙasar mu Najeriya da Nijar lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum.